الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2024 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 17, ko muna cikin Suratul Araf. Jiya mun tsaya aya ta 171, 170. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 171, inda Ubangiji ta ke cewa: wa izna taqna jabala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Ubangiji ta'ala ce: wa izna taqna jabala, ka ambaci lokacin da muka ciccibi dutse muka daga shi sama, fawqahum, akan Banu Isra'il, ka annahu dhullatun, dutsen ya zama kamar inuwa a saman su, kamar girgije a saman su. Wa zannu annahu waqi'un bihim, suka tabbatar da cewa dutsen zai afka a kansu. Sai aka ce musu: kuzu ma atainakum, ku riƙe abin da muka ba ku na attaura, na shari'o'in attaura, bi quwwatin, da ƙarfi, mana ku riko, ku riko da shi, ku yi aiki da shi. Wazkuru ma fi, ku ambaci abin da ke cikin sa, la'allakum tattaqun, domin ku ji domin ku zama masu tsoron Allah. Wato Banu Isra'il an ba su attaura, suka ƙi su yi aiki da ita, su yi aiki da shari'o'in da ke cikin attaura suka ƙi. Aka buga, aka buga da su, suka ƙi. To shine Allah ta'ala ya sa mala'iku suka cicciɓi dutse, aka kawo su santan saman kansu. Ko ku yi aiki da taura ko dutse ya faɗo a kanku. Duk sai suka faɗi suka yi sujjada. Wato masifa ce ƙirƙiri kana ganin ta. Kuma da za a ce irin wannan yana faruwa duk akan umarnin Allah subhanahu wataala, ba wanda bai zai bi umarnin ba. A ce dutse ne, katon dutse gashi a kanka, in baka ji tsoron Allah ba zai faɗo a kanka, dole ka ji tsoron sa. In baka yi imani ba zai faɗo a kanka, za ka yi imani. In baka bar abin da kake ba na sabon Allah zai faɗo, ko ruwan wuta gashi nan yana tawowa daga sama. Da Banu Isra'ila sai da ta kai ga an musu haka, amma da a lokacin sun faɗi sun sallama sun yi sujjada, amma da aka ɗauke dutse sun koma kuma sun koma ruwa, sun koma cikin kafircinsu. To shine anan Allah ta'ala yake ba mu labari a gaya wa Yahudawa kakanninsu sun kangare, kangare wanda sanda aka ciccibi dutse a samansu, aka yi musu rumfa da shi akan in ba su yi imani ba su riƙe attaura ba za a sako musu shi daga sama. Sannan suka faɗi suka yi sujada suka nuna sun sallama. To kamar yadda Allah ta ke cewa: innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Ko da za a zo musu da kowace aya ba za su imani ba sai sun ga azaba kiri-kiri sannan su imani. Wannan kamar yadda Allah ta ke cewa: wa rafa'na fawqahum at-tura mithaqihim, mun daga dutse saman su, su ɗauki alƙawari, alƙawari da suka ɗauka na aiki da taura su cika shi. To amma sun sallama a lokacin, amma daga baya sun koma kafirci. A nan Ubangiji ta ce da ya ce wa zannu annahu waqi'un bihim, ai wa aikanu, sun yi yaƙini cewa dutsen zai waƙa musu. Kamar inni zanantu anni mulaqin hisabi, Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabi. Wannan ba na zato ba ne. Wanda aka bashi littafin sa hannun dama ranar kiyama zai ce ku karanta littafi na, inni zanantu, ni na yi yaqinin, anni mulaqin hisabi, ya dama dan haɗu da hisabi. Ba wai na yi zato ba. In zato kake za a tashi alkiyama ko za a maka hisabi, to kai kafuri ne. Sai dai Laraba suna faɗan kalmar zannu da ma'ana al-yaqin. Saboda haka wa zannu annahu waqi, ai aikanu, sun yi yaqinin dutsen zai afka musu. Wannan ya faru lokacin da suka ƙi su yi aiki da shari'ar attaura. Annabi Musa ya ce musu, ba ku ji abin da Allah ta'ala yake faɗa ba, ku bi abin da Allah ya ce. Idan ba ku yi aiki da attaura ba, to sai an Allah ta'ala yana cewa zan faɗo da wannan dutsen a kanku. Sai an rikito da dutsen wato ainihin a kansu. Hassan Basar ya ce kowa da ya ɗaga idon sai ya ga dutsen, sai da ya faɗi ya sujjada, ya sallama ya miƙa wuya. Kaga ruwan duwatsu ai ba karamar masifa ba ne. To irin wannan dama da duk wanda wahala ne ta sa imani, in dai ba Allah ne masa gidar dogo ba, yana da wuya imanin sai dore. To amma da suka faɗi suka yi sujjada, sun yi sujjada ne da ɓangaren abin nan ɗinsu, idonsu na hagu, goshinsu ta hagu. Kaga in kai sujjada da ɓangaren ka na hagu, idonka na hagu ne kawai ya rufu, amma suna leƙa sama da idonsu na dama kada dutse ya afka musu. Kun fahimci wannan? Saboda haka sun yi sujjada sun miƙa wuya, amma idonsu na dama yana leƙo me? Yana leƙo sama, yana leƙo sama. Saboda haka kada dutse ya faɗo a kansu. Wannan har na tuna da wani abu. Akwai lokacin da yan fashi suka tare mu a kwanan abun nan, a kwanan mai saje. Sai aka ce mu kwanta, ku kwanta, ku kwanta. To irin wannan kwanciyar da yi, dan kowa dan gefe gefe ina har ina kallon su kuma ta ɗaya ido. Aka ce wai mai wannan jakan? Na tashi na ce ni ne. Me a ciki? Na ce littattafai ne. Za ka buɗe wani buɗe, na buɗe wani zip a gefe, akwai mujalladi guda biyu. Baran manta wani lokaci na dawa daga Azare in je wani karatu. Da suka ga littattafai guda biyu sai suka ce, ah, a sai ma Ustaz ne, mu din ma duk su din ne, mu din ma Ustaz ne. Wallahi abin da suka wani. Suka ce za su caje kowa a wurin, amma ni ba su caje ni ba, su ma ustazai ne. Wani ma su din ne. To irin wannan kwanciya haka dutse na sama da su, idan suka kifu haka ba su sani ba kan dutse ya faɗi. To shine sai gefen ka ɗaya, ta gefe ɗaya suka yi sujjada, ɗaya idon kuma yana hango dutse kada ya faɗo a kansu. To iya ma ɗaya ido yana hango ɓarayi. To Ubangiji subhanahu wataala ya saukar musu da wannan masifa saboda kangarewar da suke yi don su yi riko da attaura. To amma kuma Yahudu, kamar yadda na faɗa, Annabi Musa ya yi fama da su. In ka bullo musu ta nan, su bullo ta nan. In ka bullo, ba taɓa mutane masu ɓarna a duniya irin su. Za mu yi ta karanta a cikin Suratul Araf. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Ubangiji ta'ala ce wa iz akaza rabbuka min bani adama, ka ambaci lokacin da Allah ya ɗauki alkawari daga ‘ya'yan annabi Adam, min zuhurihim, daga tsotsonsu, wato daga bayansu, zurriyatahum, ya ɗauki alkawari daga zuriyarsu cewa za su bauta Allah ta'ala shi kaɗai, ba za su masa shirka ba tun kan su zo duniya. Wa ashhadahum ala anfusihim, kuma ya kafa shaida, ya kafa musu shaida akan kawunansu.
Ya ce musu alastu bi rabbikum, ni ba mahaliccin ku ba ne, ni ba abun bautan ku ba ne, ni ba ubangijin ku ba ne. Qalu, suka ce bala, kai ne ubangijin mu, kai ne abun bautan mu, ba bauta da gaskiya sai kai. Shahidna an taqulu yawmal qiyamati. Idan muka ɗauka bala magana ta ƙare, to shahidna maganar mala'iku ne. Wasu malamai tafsira ka suka fassara, sai mala'iku suka ce shahidna, mun shaida, an taqulu yawmal qiyamati, don kada ranar alkiyama ta yi ku zo ku dinga cewa inna kunna an hadha ghafilin, mu ba mu san da wannan maganan ba. Mala'iku suka ce to mu ne shaida, kun yadda cewa za ku bauta Allah in kuka zo duniya. Wasu malamai suka ce qalu bala shahidna, su tsotson ko zuriyan annabi Adam su ne suka ce bala, lalle haka take, kai abun bautan mu ne, shahidna, mun shaida, mun shaida da wannan, mun yadda lalle kai ne abun bautan mu, ba na wada da gaskiya sai kai. An taqulu yawmal qiyamati. To sai Allah ya ce to domin kada ranar alkiyama ku zo kuna cewa inna kunna an haza ghafilin, ai mu kan mun rafkana, ba mu san da wannan ba. Kenan Ubangiji subhanahu wataala ya ɗau alkawari da ƴaƴan annabi Adam, ya yi alkawari da su tun suna alamun zarri, tun ba su zo duniya ba, tun ba a halicce su ba, cewa idan sun zo duniya za su bauta Allah ta'ala shi kaɗai, ba za su masa shirka ba. Wannan alkawarin mutum bai zai iya tina shi ba. Shi yasa Allah ta'ala ke aiko manzanni don su tina wa mutane. Amma akwai alkawari. Wasu malamai suka ce Ubangiji ta'ala ya bi tsotso wannan tun daga annabi Adam, ‘ya'yan da zai haifa da ‘ya'yan annabi Adam da jikokin annabi Adam, haka ake ta tafiya, a cire wannan tsotson cikin wannan tsotson, wannan tsotson cikin wannan tsotson. Allah ta'ala ya baje su a gabansa, kowa da kowa. Ya ce ba ni ban cancanta ku bauta mini ba? Suka ce mun sani ka cancanta. Alastu bi rabbikum? Suka shaida cewa in sun zo duniya za su bauta Allah subhanahu wataala. Kowa sai da yi wannan alƙawari. Saboda haka a cikin tsotso aka dinga fitarwa, aka dinga fitarwa. Saboda haka kowa ai maniyinsa akwai maniyin ‘ya'yansa, akwai maniyin jikokinsa. Aka yi tafiya. Ka haifi wannan, abin da ake cewa tsotso shine baya, saboda dama daga baya mani yake fitowa. Saboda haka maniyinka ya yi ɗa, kuma ya yi bayan ɗan, kuma maniyin jikanka daga bayan wannan ɗan zai fito. Haka abin yake tafiya. To Allah ta'ala ya tabbatar musu, suka shaida cewa shine mahaliccinsu, mamallakinsu, kuma shine abun bauta, ba bauta da gaskiya sai Allah. To kuma wannan akan a haka Allah ta'ala ya halicci mutane. Duk wanda kaga ya zo duniya, ya zo duniya musulmi ne, sai dai a canja masa. Amma ka Allah ya halicce shi. Kamar yadda Ubangiji ta yake cewa fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah. A cikin suratul Rum. Ka tsaida fiskanka ga addinin Allah miƙaƙƙe, ma'ana ka miƙe akan addinin Allah, ka riko da addinin Allah miƙaƙƙe. Wannan shine halittar da Allah ya halicci mutane a kansa, da shi ya halicce su cewa su masu addinin musulunci ne, kuma babu canji ga halittar Allah. La tabdila li khalqillah, la tabdila li dinillah. Babu canji ga addinin Allah da ya halicci dan adam da shi. Haka shi Allah ya tsara abunsa, sai dai mutum ya canja. Sai dai mutum ya canja. So kowa haka yake zuwa duniya, amma iyayensa ne suke canja masa addini ko abokanansa ko makamancin wannan. Kamar da ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sai ce kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk wani abun haifuwa ana haifansa akan fitira ta addinin musulunci, halitta irin ta addinin musulunci. Idan iyayensa in Yahuda ne su mai da shi ba Yahudi, idan Nasara ne ya zama ba Nasara, in Majusa ne ya zama Majusa, ya zama ba Majusi. Masu bautan mulki ne haka, in kuma marar addini ne ma kwata-kwata iyayensa su mai da shi haka, tsantsan kafirai wanda ba su da addini. Amma lokacin da ya zo duniya ya zo ne da me? Da niyan addinin musulunci. Shi yasa in mutum ya mutu bai balaga ba, Allah bai zai azabtar da shi. Manzon sa ya ce Kama kamisli ma kama tuntiju bahimatun bahimatan jama'a hal tuhisuna fiha min jada'a. Kamar yadda dabba take haifuwan dabba yar uwarta da cikakken kunninta, daga baya sai a zo a tsaga. Yace lokacin da aka haife ta akwai tsagon kunne ne, daga baya aka tsaga mata kunne. Haka irin wannan tsago da ake yanzu an daina yayin sa ko mutum aka haife shi sai a zo a tsatsaga masa, ko abin nan, ko ce kabila da irin tsagon da take yi, a tsatsaga fiska, wani goshi, wani kumatu, wani can gindin kunne. To haka ake haifan mutum ne, daga baya ne ake canja masa halitta. Amma kun san cewa wannan abu haramun ne, domin canja halittar Allah ne. Yadda aka haifa maka ɗanka ka bar shi haka, kar ka masa wani sabo. Kada ka ce kai ba barbare ne, bari kai sabo bare bare. Ka bar shi a yadda yake kawai, yadda haka Allah yake son ya gan shi. To da haka ne kowace kabila sai su ya su sabon daban. Da ka gani ko zaka ce wannan ba barbare ne, ko ba fulatani ne, ko ba haushe ne, ko da yake wasu ba su wasu ɓangare ne suke yi, ko mahauci ne, ko menene haka dai. To amma ƙabilu ƙabilu ne, Hausa ma akwai ƙabilun da suke, akwai wanda ba sa yi. To amma yanzu akwai karantarwa na addini, an waye, ba za ka ɓata ɗanka ba, ka je kai ta masa zane. Irin barorin jeji na akwai wanda duk fiskan ma gaba ɗaya ake zanewa, da wuya da hannaye da sauransu, gaba ɗaya ma a canja halittar mutum gaba ɗayansa, a wahalar da shi kawai. To kaga wannan canji ne na halittar Allah. Yanda Allah ya halicci ɗan ya zo duniya ba haka ya zo ba, daga baya aka canja masa. To haka kowa yake zuwa da addini, sai dai daga baya a canja masa addini. Kowa zai zo da addini na musulunci. Manzo sama ya ce kowa ana haifansa da wannan. Kuma a cikin hadisin Imam Muslim, Ubangiji ta ce inni khalaqtu ibadi hunafa faja'atuhum ash-shayatin fajtalathum an dinihim wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum. Yace ni fa na halicci bayina suna kan addinin musulunci ne, amma shaidanu ne suka zo suka kauce su, suka halatta, suka haramta musu abin da na halatta musu, ma'ana suka canja musu addini. Haka nan akwai hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzon sama ya ce za a gaya wa dan wuta ranar alkiyama, za a ce masa yanzu inda a ce duniyan nan gaba ɗaya an baka ita, za ka fanshi kanka daga wutar jahannama, za ka fansa da ita? Yace zai fansa. Wato da za a mallaka masa duniyan nan duk dukiyarsa ne, a ce ya ba da ita don ya fito daga wutar jahannama, ya fanshi kansa ko kar a sake wutar jahannama, ya ce zai yi ta. To sai Allah ta'ala ya ce to na nemi abin da bai kai wannan bakaki a duniya, shi na ɗauki alkawari tun kana tsotson mahaifinka ko kakanka Annabi Adam cewa kada ka yi mini shirka, amma fa abaita illa an tushrika bi, sai ka yi kace sai ka yi shirka da ni, sai ka mini shirka. To ka gani Allah ta'ala ya ɗauki wannan alƙawarin tuntuni. In ka ga mutum bai yi addinin musulunci ba, canja masa akai. Shi yasa kaga ai duk musulmi idan ya haifi da kawai ɗansa musulmi ne kawai, ba buƙatar wata kalmar shahada ko a ce a in ya balaga ya zo ya shiga musulunci, dama musulmi ne. Amma idan iyayensa ba musulmai ba ne, to tabbata su canja masa, nan ne yake buƙatar ya zo ya sake shiga cikin musulunci. Amma musulmi da aka haife shi a cikin musulmi shikenan, duk wanda iyayensa musulmi ne shikenan ya zama musulmi, sai dai in ya canja. Abdullahi bin Abbas ya ce Ubangiji ta'ala ya ɗauki alkawari daga bayan Annabi Adam a Arfa. A Arfa Allah ta'ala ya fitar da duk tsotson Annabi Adam gaba ɗaya zuriyarsa, shikenan ya zo ya baje su a gabansa. Sannan ya ce alastu bi rabbikum, ni ba mahaliccinku ba ne, ba abun bautan ku ba ne? Kalu ba da suka ce eh lalle kai abun bautan mu ne. Zaka Arfa aka yi wannan abu. So wannan dai yana nuna mana cewa kowa ya zo musulmi ne duniya, sai dai in kai ka lalata kanka kawai, in kai ka lalata kanka shi ke Allah ya riga ya yi alkawari da kai. To amma idan da za a bar mutane da wannan alkawari kawai za su manta, ba wanda yake iya tunawa. To sai Allah yake aiko manzanni don su tina wa mutane wancan alkawarin da kai za ka bauta Allah ta'ala shi kadai. Kuma Ubangiji ta ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasul, ba za mu azabtar da mutum ba sai mun aiko masa da manzo, don kar ya ce ma ai to ai ya manta amma ba a tina masa. To Allah ta'ala ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, don kar ku ce kun rabkana ranar alkiyama, to ana tina muku lalle kun ɗau wannan alƙawari.
Aw taqulu, ko ku dinga cewa inna ma ashraka aba'una, ai iyayenmu ne suka yi shirka min qablu, tun a can baya, wa kunna zurriyatan min ba'di, mu ko muka kasance zuriya bayan su, ma'ana muna koyi da su. Kada ku kafa hujja da addinin iyaye da kakanni, ku tsaya kun samu iyayenku akan shirka ne shi yasa kuke yin shirka. A'a, an riga an ɗauki alƙawari da ku za ku yi tauhidi, za ku yi tauhidi. So iyayenku suna kan shirka, wannan ba hujja ba ne. Kar ku dinga cewa afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, zaka halakar da mu ya Ubangiji ta'ala da abin da masu barna suka aikata, su ne iyayensu da kakanninsu. Sai su ce ka sai su ce a ga mu kan ba laifin mu ba ne, laifin iyayenmu ne, su ne suka dora mu akan kafirci. Sai a ce a ka ɗauki alƙawari tun kan ka zo duniya zaka bauta Allah ta'ala. In ya ce ya manta, sai a ce to annabawan Allah sun tuna maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna maka wannan alƙawari. Saboda haka mutum bai da wata hujja da zai ce bai zai bauta wa Allah subhanahu wataala ba. To shine Allah ta'ala ce wa kadhalika nufassilu al-ayat.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Ubangiji ta'ala ce wa kadhalika, haka nan, nufassilu al-ayati, muke rarrabe ayoyi, muke bayani dalla dalla, wa la'allahum yarji'un, saboda masu barna su dawo daga barna, daina barna, masu kafirci su daina kafirci, Yahudawa su daina kafirci. Kowa ana ba shi kissan asalinsa da kuma ƙarshensa. Ya kai ka zo duniya, da kana ina, ina ka fito, me kai kan ka zo duniya, ya aka halicce ka, yaya za ka rayu, ina ne makomarka. Ba abin da ba a bayani a cikin Alkur'ani. Kuma wannan bayanin domin mutane su daina ɓarnan da suke na saba Allah da kafirci, su dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala. Alkur'ani wa'azi ne a cikinsa, ba wai a karanta a yi nishaɗi ba ne, a karanta a wa'azantu a yi aiki da shi. Sai Allah ta'ala ce
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Ubangiji ta'ala ce watlu alaihim, ka karanta musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naba allazi atainahu ayatina, labarin wanda muka bashi ayoyin, muka bashi ilimi, fansalaka minha, sai ya fitu, sai ya tuɓu daga wannan ayoyin. An bashi ilimi na attaura, amma sai ya ƙi aiki da attaura. Shine ma'anar ya tuɓu daga ayoyin, ma'ana ba ruwansa da ayoyin, bai zai aiki da su ba. Fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi, ya riske shi, ya halakar da shi. Fa kana min al-ghawi, ya kasance daga cikin waɗanda suke batattu. Wannan shine Bal'ama dan Ba'ura, yana cikin Banu Isra'il. Allah ba shi ilimi, maimakon ya aiki da ilimin sai ya ƙi, da sai shaidan ya biyo shi, ya halakar da shi, ya ɓad da shi, ya kasance daga cikin batattu. Allah ta'ala ce walau shi'ina, da mun ga dama, da rafa'nahu biha, da mun ɗaukaka darajarsa da wa'innan ayoyi, da mun ɗaukaka darajarsa da ilimi, da Allah ta'ala sai ya sa shi cikin malamai na Allah wanda za su yi daraja a duniya, wanda za a dinga ba da labarin su ana musu addu'a. Walakinahu akhlada ila al-ardh, sai dai matsalan kawai ya nitsu ne a bayan ƙasa, ma'ana ya karkata zuwa ga duniya, duniya ce kawai ya sa a gaba, ba ruwansa da lahira. Wadda ba hawahu, ya bi son zuciyarsa. Saboda haka bai zai aiki da abin da ya sani na ilimi ba, duniya yake so. Kuma duk abin da zuciyarsa ta riya masa shi yake, ba abin da dalili ya nuna masa ba. Allah ta'ala ya ce fa masaluhu, misalin sa, ka masalil kalbi, kamar misalin kare ne. In tahmil alaihi yalhas, in ka kawo masa hari zai dinga lallagi.
In ka buge shi ko ka daka masa tsawa, to za ga yana haƙe, yana zare harshensa. Aw tatruku yalhas, in ka ƙyale shi ma hakin zai dinga yi. Shi kare ko a kwance yake za ga yana haki, yana zare harshensa, yana mayarwa. In ma gudu yake haka, in ma koransa kai haka zai maka. Wannan mutumin ma daura sai zama kamar yana zare harshensa, yana mayarwa, yana zare harshensa ya sa mayarwa. Zalika masalul da kadzabu bi ayatina, wa shahidin waɗanda suka ƙaryata ayoyin faqasusil qasasa, ka ba da wa'annan kissosin la'allahum yatafakkarun, mutanka su zama masu tunani, su bar abin da suke na barna su koma zuwa ga tauhidi. Wannan mutumin suna Ba'ura,